Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Nan kuma wata tirka-tirka ce kuma wata babban magana ce wacce jaruma kuma mafassariyar fina-finan Hausa waɗanda suke na Indiya ake dawo da su harshen Hausa ta fito ta yi, wanda ake ganin cewa magana ce mai harshen damu, wanda har ta kai ta kawo ga maza suna ganin bekenta da kuma laifinta a dangane da wannan magana da ta tsaya ta yi, wanda bata tsaya ta yi tunanin cewa wannan magana me za ta haifar mata ba. Yawancin waɗanda suke cewa suna so na, hakika ba ku san na haife ku ba ne, shi yasa kuke ganin cewa za ku iya yin soyayya da ni. Ya kamata ku riƙa girma ganin girma na, duba da cewa ni mama ce. Wannan ya nuna cewa ai Mofi tana da rawar kai, wannan ya nuna cewa mawaƙiya Mofi tana da jijji da kai, wannan ya nuna cewa Mofi tana nuna tafi kowa. Hakika yanayin yadda mutane suke zargi kenan a dangane da Mofi da kuma wannan magana da ta yi, duba da yanayin yadda ta zo ta bayyana girmanta. A cikin waɗanda suke cewa suna son ta, dole ne za a samu babban mutum. Haka zalika dole ne za a sami wanda ya zo daidai da yanayin shekarunta. Kaga idan ta kira su yara, akwai babban ƙalubale a dangane da kiransu yaran da ta yi, wanda wannan ƙalubale aka fara yi a dangane da maganganun da ta fito ta yi din jaruma Mofi. Hakika wannan maganganu nata sun tada baya da ƙura, duba da yanayin yadda jaruman Kannywood suke ganin cewa da su take, waɗansu daga ciki wanda sun taɓa furta mata kalmar su. To kafin dai mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan da jin kuma gaskiyar zance da warware zare da abawa, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. Wannan lamari za mu iya kiransa da cewa tufka da warwara, duba da yadda Mofi take ganin cewa kamar ta yi abu cikin wasa, sai dai kuma abin yana nema ya jawo mata ƙalubale wajen ɓangaren mutane masu sauraron ta na yau da kullum. Duba da yanayin yadda ake ganin cewa Mofi mutum ce ta mutane, kamar yadda ake ganin tana da farin jinin yin waƙa kuma duniya ta karɓa. Haka zalika ta zo ta ƙware wajen ganin cewa ta ɗora muryarta a fim mai dogon zango, wato Indiya fassarar Hausa, wanda in ta fassara za a riƙa bibiyar ta, ana kuma jin daɗin abubuwan da take yi yana ƙayatar da mutane. Wannan ya kai ya kawo ga ana tuhumar Mofi ɗin da abubuwa mabambanta, wanda ake cewa tana fitowa tana maganganu a duk wani lokuta idan ta ga dama, na wanda suke bakanta wa mutane rai, waɗansu kuma su faranta wa mutane rai, musamman da tsakaninta da 'yan uwanta jarumai 'yan masana'antar Kannywood. Sai dai kuma waɗansu mutane yanzu sun fara farraƙa ta da jaruman masana'antar Kannywood, duba da cewa an ce mawaƙiya ce, to in mawaƙiya ce kaga kenan ba ta da wani haɗi da masana'antar Kannywood, kawai iya haɗinta da studio ne. Sai dai kuma abin da mutane ba su gane ba, mawaƙa su ne suka haɗu suka yi Kannywood tun kafin ma lokacin da za ta kai ta kawo an je an haska fim. Ba wai lallai sai kana fim ba ne ka zama jarumin masana'antar Kannywood. Wannan shine fashin bakin abin da mutane suke tunanin cewa hakan ba haka ba ne. Sai kuma ɗaya ɓangaren na cewa tana fassara fina-finai, nan ma an ce ruwanta na studio ne, domin a studio ne ake fassara fim, ba wai a masana'antar Kannywood ba. Idan an ce studio ana nufin masana'antar Kannywood kenan, idan an ce waƙa ana nufin masana'antar Kannywood kenan, idan an ce wani abu da ya shafi editing na fim ko wani abu wanda yake ofis ne na yin editing ɗin fim ko kuma wani abu da ya shafi dai abin da yake ɓangaren fina-finai ko kuma waƙoƙi, to ana nufin Kannywood kenan. Kannywood ita ce nan ta tare ta haifar da waɗannan abubuwa, ba wai ana nufin sai lalle jarumi mai fitowa a fim shine ɗan Kannywood ba. Ana nufin Kannywood abin da ya taru ya tara abubuwa na nishaɗantar da 'yan adam, musamman ma kuwa ɓangaren waƙar. Duk wanda yake babban mawaƙi ne dole za a kira shi da jarumin Kannywood kuma ɗan Kannywood. Don haka Mofi ta cancanta a kira ta haka, don da fito ta ce ita ta bayyana irin ra'ayinta na a daina ce da ita ana santa, musamman ma kuwa ƙananan yara ta haife su, to wannan ba laifi ba ne, tana ganin kuma hakan da ta yi shine daidai. Amma mutane da dama sukan ƙalubalantar ta akan maganganunta na yau da kullum. To ga dai irin abubuwan da suka faru da Mofi da kuma irin bayanin ita kuma da teku. Ci gaba da yi mana comment da liking, inda za mu sake kawo muku labarai.